أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi, 6 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1442, wanda ya daidai da 18 ga watan April, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2021. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke cikin unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya yi muna jagora a cikin karatunmu, sa'annan ya karɓi ibadodinmu. To gabanin fara karatu za mu gabatar da tambayoyi kamar yadda aka saba. Mai tambaya na farko ya ce, yayana ne yake zaune a Benin, wato Kwatano, yana sana'a. Daga can Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa shi da wata mata wadda take Kirista ce, ya aure ta bayan malamai su mai fatawa cewa ya halatta musulmi ya auri Kirista.
Ta haifar mishi 'ya'ya biyu. Tana ɗauke da ciki na uku, Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi ranta. Aka zo wajen jana'izar ta, abin ya koma fitina. Waɗannan su ci ga yadda za a yi, waɗancan su ci ga yadda za a yi. Daga ƙarshe dai aka ɗauki shawarar wasu daga cikin mutanen da suka yi magana. To shine na ce idan na dawo gida zan yi bincike domin in ji hukuncin irin wannan lamarin. To alhamdulillah, babu shakka ya halatta musulmi ya auri mace Ahlul kitabi. To amma sai dai Alƙur'ani mai girma da kanshi ya ba da shawarar cewa ka auri musulma ko da ko baiwa ce, ya fi alkhairi bisa ga auren Ahlul kitabi. To amma tun da halal ne, ba laifi. A irin wannan matsayar, babu shakka malamai sun yi saɓani, saboda lokacin Annabi haka ba ta faru ba, sai lokacin sahabbai, lokacin da aka samu futuhat, aka ce birane da dama, musulmi suka lalurantu da mu'amala da waɗanda ba musulmi ba. Aurarraki suka shiga tsakanin musulmi da Ahlul kitabi. Wata mata tana ɗauke da ciki, mijinta musulmi ne, sai ta yi wafati. Don haka aka ci ya za a yi? Idan dai aka turbuɗe ta cikin makabartar Kirista, to ɗan da ke cikinta musulmi ne, kuma ba a turbuɗe musulmi a cikin makabartar Kirista saboda zai cutu da azabar da ake musu. Idan aka kawo ta makabartar musulmi domin ɗan da ke cikin cikinta, to kuma ba a turbuɗe Kirista a cikin makabartar musulmi domin kada ya cutar da musulmin da ke cikin makabartar da azabobin da ake mishi. Annabi ya karantar da musulmi a turbuɗe shi makabartar musulmi, wanda ba musulmi ba kuma a turbuɗe shi cikin irin tasu makabarta. To ya za a yi da wannan? Ɓangaren sahabbai suka ba da fatawa cewa a turbuɗe ta cikin makabartar musulmi saboda alfarman wannan ɗa da ke cikin cikinta. Wasu kuma suka ba da fatawar a'a, a turbuɗe ta cikin makabartar Kirista saboda ai shi ɗan bai ko sha iskan duniya ba, a gane ba, a yi amfani da wanda aka gani, ita aka gani, don haka ita za a turbuɗe. Ɓangare suka ɗauki mazhaba wadda take tsaka-tsaki, suka tafi akan cewa a turbuɗe ta wani guri wanda ba makabarta ba, ita dai ba makabartar musulmi ba, sa'an nan ba makabartar Kirista ba, wanda malamai kamar irin su Imamun Nawawi a cikin littafin shi na Raudatu Talibin, da Ibn Abidin a cikin Hashiya, da Shaikhul Islam Ibn Taimiyya a littafin Majmu'atul Fatawa suka ɗauki wannan ra'ayin, suka ce shine yafi cewa za a kai ta wani guri inda ba makabartar musulmi ba, ba ko makabartar Kirista ba. Ba mamaki ana iya ware wani guri wanda duk aka samu irin wannan kes can ake kai su. Sannan idan an tashi turbuɗewa, musulmi ana turbuɗe shi kwance a hannun dama ko? Sannan yana dubi alƙibla. To ɗanɗan da ke cikin cikinta a kula da cewa zai kalli alƙibla. In ko ɗanɗan da ke cikin cikinta zai kalli alƙibla, to lalle ne ita za ta kalli yamma ko? Za ta ba alƙibla baya. Saboda koyaushe ɗan da ke cikin ciki da uwa Suna kallo ne in opposite direction. Idan uwa tana kallon gabas, to ɗan da ke cikin cikinta yamma yake kallo. Idan kudu take kallo, ɗanta arewa yake kallo. Idan kwance take tana kallon sama, to ɗanta jice ke na kallon ƙasa. Don haka za a turbuɗe ta akan hannunta na hagu, tana kallon yamma, ta ba alƙibla baya. Shi ko ɗan nata zai kasance yana fuskantar alƙibla. Da fatar an fahimci wannan. Wannan ita ce fatawar da malamai suka zaɓa, kuma ita ce fatawa mafi kyawu insha Allahu ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki shine mafi sani. Na biyu ya ce yana tambaya ne game da siffar yadda ake sallar gawa, saboda da yawa daga cikin mutane akan zo ne wajen sallar jana'iza a yi tsaye, a yi ta kabarbari, ba a san abin da ake yi ba. Don haka don Allah yana son a bashi siffa mafi sauƙi ta sallar gawa. To babu shakka iri wannan matsala ce da ake koma makaranta ko zai fi kyau. Amma duk da haka ba mamaki cikin minti 2 haka in suranta mishi yadda ake sallar, saboda sallah ce wadda ba mai wahala ba. Amma kuma kamar yadda ya faɗi gaskiya ne, da yawa daga cikin musulmi ba su san abin da ake ba, tsaye kawai suke idan ana sallar gawa. Ko ba haka ba ne? Da har na yi nufin in rubuta wani ɗan ƙaramin littafi mai 'yan ƙananan shafufa, da za a samu wanda zai ɗauki nauyi, to da zan iya rubuta wannan littafin wanda za a suranta nau'i-nau'i na sallah ta gawa da addu'o'in da ake yi cikinta. Sai mutum ya riƙe shi kamar ɗan manuwal haka, yau da gobe yana karanta addu'o'in har ya haddace su. Saboda ba ƙaramar hasara ba ce ga mamaci a zo a taru waje ya mishi sallah a yi tsatsaye ba a iya sallar ba. Ba ƙaramar rahama ba ce ya samu taro na waɗanda suka iya sallah su zo su yi mishi sallah. To daga farko dai zan ɗauki nau'in sallah mafi sauƙi in yi bayani a kai. Mafi sauƙi, akwai nau'u'a, amma mafi sauƙi. Mafi sauƙi ita ce sallah wadda za a yi da kabbarori huɗu, sa'annan a yi sallame. Za ka yi alwala kamar yadda kake sallolinka na farilla da na nafila, sa'annan a jera sahu a fuskanci alƙibla, kuma a jeranta sahu yadda ya kamata. Sallah ce wadda babu ruku'i, babu sujuda, balle zaman tafiya. Idan aka yi kabbara ta farko, za ka karanta Fatiha. Akwai wanda bai iya karatun Fatiha ba? Ka ga musulmi, in dai ba sabon musulunci ba ne, kowane musulmi ya iya karatun Fatiha. Fatihar kurum ta isa. Sa'annan sai liman ya yi kabbara ta biyu. Idan ya yi kabbara ta biyu, me za ka karanta? Shine za ka yi salati Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikakken salati na Ibrahimiyya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. In kai salati sai kai shiru, sai liman ya kabbara ta uku. In ya kabbara ta uku, to za ka yi mamaci addu'a, za ka roƙa mishi Allah. Akwai addu'o'i ma'athurai waɗanda aka ciranto daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tsakanin waɗanda suke gajejjeru da masu tsawo. Akwai wadda za ka ambaci har sunan mamacin ko ka roƙa mishi rahama. So a irin wannan dole sai ka je makaranta ka ce da Allah a rubuta maka addu'a wadda ake yi, a samu mafi sauƙi sai a rubuta maka, sai ka kwafi, sai ka riƙe, kana bitawa kana bitawa haka haddace. Idan ai kabbara ta huɗu, ba dole sai ka karanta komai ba, sai batun sallama. Shikenan sai liman ya sallame, ka gama sallar gawa. Kaga karatun Fatiha, salati Annabi, sai addu'a ga mamaci, shikenan. An gane wannan?
Kabbara ta farko karatun Fatiha, sannan a yi kabbara ta biyu salatin Annabi cikakke na Ibrahimiyya, sannan a yi kabbara ta uku sai ka yi addu'a ga mamaci, sannan a yi kabbara ta huɗu ba sai ka karanta komai ba, sai a sallame. Akwai siga ta sallar wadda za ka ga bayan kabbara ta huɗu za a yi salati, sannan a yi addu'a ko? So wannan na ba da mafi sauƙi, an gane? Na ba da mafi sauƙi saboda takaitawa don mutane su iya haddacewa kai tsaye. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Mai tambaya ta gaba ya ce, Mala, wanda ya ce ma mata na su uku idan suka yi fada to ɗaya daga cikinsu ta saku, sa'an nan suka yi fada, shin wacce ce ta saku daga cikinsu? To na farko dai ba a son wasa da saki ko? Shari'a tana tsananin kyamar wasa da saki. Mazaizai a daina sa saki ya zama to sharaɗi. Idan kika aikata kaza ke saku, ko idan kika baki aikata kaza ba ke saku, ko kuma idan kaza ya faru ke saku, ko menene, a daina. A duk lokacin da ka samu mace irin wannan a matsayin sharaɗi, to shedan zai zo ya lallashin zuciyarta, ba zai gushe ba face siyasa ta aikata wannan abin da saki zai aukuwa. Sa'an nan daga baya da kai da ita ku dawo kuna da na sani. To a irin wannan yanayin matsala ce khilafiyya, amma mafi kyawu ko mafi sauƙi, mafi inganci daga cikin maganganun malamai ita ce maganar Hammadu bin Salama da Sufyanu Thauri da Imamu Abu Hanifa da kuma Imamu Shafi'i, wadda Ibn Qudama ya zo da ita a cikin littafin shi na Almuguni. Sa'annan za ka samu irin waɗannan fatawoyin a littafin Al-Musannaf na Alhafiz Abubakar ibn Abi Shaiba, cewa idan cikin zuciyar shi yana nufin ɗaya daga cikinsu, to duk wanda yake nufi ita ta saku. Idan kuma bai ƙudurta cikin zuciyar shiga wadda yake nufi ba, to a nan zai zaɓi ɗaya daga cikinsu ya ce ita ta saku, sauran ba su saku ba. An fahimta? Sai ya zartar da saki a kanta, sai ya tsaya lalaba wadda yake son ya saki cikinsu, sai ya ce to wannan sakin ya ɗora shi akan wanci. An gane wannan? Ba a ƙuri'a a irin wannan, zai zaɓa ne. Amma a daina wasa da saki. Saki ba abin ƙwarai ba ne, yana cikin abin da Iblis ke so. Iblis ya fi so a saki aure bisa ga aiki san kai. Muna da hadisi a cikin Sahihu Muslim wanda ke karantar da haka. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Sai tambaya ta ƙarshe, shi kuma ya ce, malam, na saki matata da sharaɗi in ta je wajen bikin wata ƙawarta. Buki ne da za a haɗu da mata da maza a sha abubuwan sha, a yi ɓarna mai yawa. To sai na ga duk kalmar da nema matata amfani da ita ba za ta ji ba sai ta aikata. Don haka sai na yi amfani da lafazin saki domin ta ji tsoro kada ta tafi bikin nan. Allah ya san manufata ita ce kada a saba ma Allah, kada ta je wajen wannan bikin. Sai na ce mata idan kika je wajen bikin nan na sake ki, alhalin kuma tsakanina da ita dama igiya ɗaya ta rage. To wallahi mala ina son matata, sannan ban yi haka da niyyar saki ba, na yi haka ne da niyyar In kange ta daga aikata saɓon Allah. Shi ko mai niyyar hana saɓon Allah a koyaushe ba mai taɓewa ba ne. Wasu malamai sun ce saki yayi. To Allah mala yana neman fatawa. To babu shakka shi ma wannan yana daga cikin wasa da saki. Ba a aza saki a matsayin sharaɗi, musamman ka yi amfani da lafazi wanda babu shubuha a cikin shi, cewa idan kika aikata kaza kin saku, ko kuma idan kika aikata kaza ki je ki idda, in ki samu miji ki aure, ko idan kika aikata kaza aurenki ya mutu, ko lafazi mai kama da haka wanda bai da wata shubuha ciki ne. To a nan duk alƙalin duniya inda ka je zai zartar ma da saki ne. Da lafazi ne wanda yake akwai shubuha cikin shi, yana iya ɗaukar saki, yana iya ɗaukar ba saki ba. Sai a ce to bari a dawo zuwa gare ka a nemi bayani. An gane? Idan ka ce baka nufin saki shi kenan, in ka ce saki kake nufi kuma saki ya auku. Sai dai wannan ba irin yadda Hausa ke cewa ba ne. Kun san ana cewa idan kana da mata ka shiga cikin rufiya ka ɗauko hatsi, ka ɗauko damin hatsi, sai ka miƙo mata, sai ta riƙa, ka ce in saki, ke riƙa in saki, ta ce eh saki, sai ka ce na saki, sai suka ce shi kenan aurenka ya saku. To ba irin wannan ba ne. Duk da yake lafazin saki ne amma ba sake aure ba ko? A saki dami ake nufi, ba sake aure ba. Ba a wasa da saki. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi da Imam Abu Dawud ya zo da shi a littafin Sunan, haka ma Imam Tirmidhi ya zo da shi a cikin Aljami, sannan Ibn Majah shi ma zo da shi a cikin Sunan. Hadisi ne hasan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salasun jidduhunna jiddun, abubuwa uku da gaskensu da gaske ne, wa hazluhunna jiddun, haka ma ko da wasa aka yi su da gaske ne. Akwai abubuwa uku waɗanda ko da wasa ko da gaske ka yi su, shari'a ita za ta yi maka hukunci cewa da gaske ne. Wanda na daga cikinsu aka lissafa a talaq, saki. Da ka ce ka saki matarka, saki kuma na aure, to ko da cikin wasa ne wannan sakin ya auku. An gane wannan? Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Sai ci gaba da tafsirinmu. Muna a cikin Suratul Baƙara har yau dai a cikin aya ta 164. Ayar da muka kasa kashi bakwai, muna a ƙarƙashin kashi na shida, wata sirifin riya da jujjuyawar iska, yadda Allah Maɗaukakin sarki yake jujjuyawar iska. Akwai aya mai girma a ciki wanda muka ce iskan shi kan shi malamai sun kasa shi zuwa kashi huɗu ko? Akwai Arctic air mass, akwai tropic air mass, akwai polar air mass, akwai equatorial air mass. Nau'in iska huɗu ne, kuma waɗannan iskokin suna zuwa ne a matsayin bushara ta zuwa ruwan sama. Suke ɗauke da ruwan sama, kuma suke ɗauke da iska na hunturu, iskan sanyi, wanda iska ne busasshe ko mai matuƙar sanyi. Waɗannan iskokin, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake ba da labari, muka samu binciken kimiyya ta zamani, tabbas ya dace da abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar ciki wannan matsalar shekara 1400 da suka wuce, cewa waɗannan iskokin babu shakka su suke ɗauke da ruwan sama. Sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hore mu cewa kada mu zagi iska, ko? Domin lokacin Annabi an samu kaɗawar wani iska, sai wasu daga cikin sahabbai suka zagi iskan, suka faɗi mummunar kalma: "Oh, wanga irin mugun iska." Kaga wanda duke da gida wanda bai da rufi mai kyau ya ga iska sai tashi hankali, da haka zai faɗi mummunar kalma, ko? Sai Annabi ya ce: "La tasubbu riha, kada ku zagi iska, fa innaha min rauhillahi, iska yana daga cikin rahamar Allah. Ta'ati bir rahmati wal azabi, iska na iya zuwa da rahama, sannan yana iya zuwa da azaba. Don haka duk lokacin da kuka ga iska," ya ce, "walakin salullaha min khairiha, ku roƙi Allah daga alkhairin da ke cikin iskan, wa ta'awwazu billahi min sharriha, sa'annan ku nemi tsarin Allah daga sharrin da ke cikin iska." Wanda iska yana daga cikin mafi ƙarfin rundunar Allah, ko? Akwai al'umma musamman mai zaman kanta wadda Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da ita ne da mi? Da iska. Kuma wannan al'ummar tana jin tsananin ƙarfi, su ne mutanen Annabi Hudu alaihi salatu wassalam, lokacin da ya kira su zuwa ga tauhidi, zuwa ga musulunci, amma ba su karɓa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da su. Aka yi amfani da wani irin iska mai bugawa, mai kaɗawa, iska mai ƙarfi, kamar yadda yake cikin Suratul Haqqa. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: "Wa amma adun."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية؟
Allah Maɗaukakin sarki ya ce: "Wa amma adun," amma su Adawa, waɗanda mutane ne masu ƙarfin ƙwarai, masu ƙirar jiki, waɗanda Allah bai halicci wata al'umma wadda ta yi girmansu ba cikin tarihin ɗan Adam. Mutane ne masu matuƙar ƙarfi, saboda ƙarfinsu ma duwar watsu suke kwakwarewa suna gidaje. Ba su da na'urori irin waɗannan na zamani, amma kuma suna kwakwara duwar wasu. Har yau akwai saurarrakin gidajensu. Waɗanda suke bincike na tarihi da masu yawon buɗe ido sukan zo ƙasashe domin ganin sauran kayayyakin tarihi na 'yan mazan jiya. To akwai gidajen waɗannan Adawan. To waɗannan Adawan ƙattin mutane ne masu matuƙar ƙarfi, duk da Samudawa ba su yi girmansu ba, tare da cewa su ma Samudu suna kwakwara duwatsu ko su yi gidaje. To Adawan sun fi su girma. Allah Maɗaukakin sarki cewa amma adun, amma su Adawa, bayan an kire su da safe, an kire su da rana, an kire su da dare, sun ƙi karɓa ma kiran Allah, fa uhliku, sai aka halakar da su birihin, da wani irin iska, sarsarin atiya, iska wanda yake mai bugawa, wanda yake ya tsallake iyaka, ba ƙaramin iska ba ne. Amma da yake kafirai ne, lokacin da suka ga iskan ya taso, sai suka kama faɗin: "Kai, ai wannan iskan ga alama zai zo mana da ruwa masu yawa."
Tare da cewa fa an faɗa musu su gaskatawa ga saƙo Allah kwata-kwata, don haka sai suka riƙa cewa ba mamaki wannan iskan zai zo mu da ruwa waɗanda suke masu yawa. To sai gashi al'amari ya kasance akasi yadda suke tunani. Allah Maɗaukakin sarki ce sakharaha alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuma. An hore musu wannan iskan, Allah ya turo shi cikin ƙasarsu sab'a layalin, darrai 7, wa samaniyata ayyamin, da kuma yinnai 8. In kan lissafa dare dare ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai, amma yinnai kuma yinnai 8. Haka iskan ya ɗauka a cikinsu yana halakar da su, bai raga wani icce face ya zazzaɓe iccen tun daga sanyi. Za ka ga ƙaton dutse iska ya zo ya kwakware shi ya cire shi, ballantana daɗa su gidaje ko wani abu duk da ɗan adam ya sani. Iskan ya kwashe komai na garin, ya ɗaga ya cira sama, sannan ya buge ƙasa. Ganin iskan ya taso, su kuma sai suka fito suna ganin kansu ƙaƙƙarfa, me ya isa ya ja da su? Iskan da ya tashi sai cire ya musu guntu-guntu, sai ka tsinci kan mutum can, ka tsinci hannuwa nan, ƙafafuwa can, sannan sauran gangan jiki nan. Allah ya musu guntu-guntu. Fataral qauma fiha sar'a, sai ka ga mutane cikin wannan iskan ga su kwakwance, ka annahum a'jazu nakhlin hawiya, kamar dai su kututturan dabino ne wanda aka ainihin sari, wanda aka girbe, ƙattin ƙattin, yadda ka san kututturan dabino an daddace shi, haka za ka gansu ga su kwakwance. Allah Maɗaukakin sarki ya kashe su da wannan iskan. Fahal tara lahum min baqiya, Allah ya ce shin kuka ga wanda ya rage cikin su? Don haka iska yana iya ɗauka azaba. Irin wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da duk ya ga iska hankalin shi yakan tashi. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ba da labari, wanda ake kira Uqba bin Amir, ya ce baina ana asiru ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam bainal Juhfa wal Abwa. Wata rana ina tafiya tare da Annabi tsakanin Juhfa da garin Abuwa. Ya ce isgashi narihun muslima, sai ga wani irin iska mai tsananin zafi, mai tsananin duhu ya lulluɓe mu, kuma shadidatun, duhu wanda yake mai tsanani. Faja ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya kasance ya ta'awwazu, yana neman tsari ga Allah, bi a'udhu bi rabbil falaq wa a'udhu bi rabbin nas, da qul a'udhu bi rabbil falaq da kuma qul a'udhu bi rabbin nas. Wa yaqulu, kuma yana cewa ya Uquba, ya kai Uquba, ta'awwiz bihima, ka nemi tsarin Allah da waɗannan surorin guda biyu, fama ta'awwaza muta'awwizun bi mislihima, mai neman tsari bai taɓa neman tsari da kwatankwacinsu ba. Wannan hadisin Alhakim Abu Abdullahi ne Saburi ya zo da shi a littafin shi na Almustadrak ala Sahihaini, hadisi na 877. Haka ma Ibn Hibban ya zo da shi a cikin littafin shi na Sahih, hadisi na 1842. Imamun Nasa'i ya zo da shi a cikin Sunan Almujtaba da kuma Sunan Al-Kubra, da Imamu Darimi da Imamu Ahmad a cikin Al-Musnad. Hadisi ne wanda yake sahihi. An fahimci wannan? Don haka duk lokacin da aka ga iska addu'a ake yi. Haka ma iya an ga ruwan sama. Abdullahi bin Mas'ud yake cewa asaba na tashun, yayyafi ya same mu, wa zulmatun, da duhu. Gashi ana tsananin duhu, gari ya ɗau duhu, baka ganin gabanka. Sannan gashi har an fara yayyafa ruwa a hankali a hankali gabanin ruwan su zo gabaki ɗaya. Yace fantazarna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama ya kharuju, sai muka kama jiran manzon Allah domin ya fito. Fakaraja Rasulullahi, ana haka sai manzon Allah ya fito sallallahu alaihi wasallam, li yusalli bina, domin ya mana sallah. Faƙala, sai ce ƙul, faƙultu ma aqulu, ya ce faɗi. Nace ya Rasulullahi, me zan faɗi? Ƙala, ya ce ƙul a'udhu bi rabbil Qul huwallahu ahad wal muta'awwizataini. Yace ka karanta qul huwallahu ahad da kuma al muta'awwizatayn. Ka karanta waɗannan surorin guda biyu, domin ko duk wanda ya karanta su lokacin da yake wayuwar gari da lokacin da yake marece, Annabi ya ce sun isan mishi daga dukkanin wani nau'in shari. Duk wani nau'in shari da ka sani, waɗannan sun isan mishi. Wannan hadisi Imamu Nasa'i ya zo da shi a cikin Sunan Al-Kubra, hadisi na 7860, kuma hadisi ne sahihi. Don haka addu'a ake yi ko? Kai har Ummul Mu'minin ta ce kai idan ma ana irin waɗannan iskokin, iska ya taso, Annabi ko sallah yake yi, in dai nafila ta kace ta yake yi, ya dawo ya ci gaba da roƙon Allah, Allah ya tsare mu da sharrin da ke ciki wannan iskan, ya kawo mana alkhairin da ke ciki. Mu kalla mu gani. Daɗa balle an fara tsawa, ana ruwan sama an fara tsawa ko? Hankali yakan tashi matuƙa. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan riƙa roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin da ke ciki wannan tsawon. Haka Annabi yake yi, kuma za a ga alamun damuwa da alamun tashin hankali ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ummul Mu'minin Aisha ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam iza kana yawmur rih wal gaim, idan yini mai iska da giragizai ya kasance, urifa zalika fi wajhihi, ana sanin wannan a cikin fuskar Annabi. Wa aqbala wa adbara, Annabi ya kai gaba ya dawo, bai goro bai mariko, hankali ya tashi kenan. Amma fa iza mutirat, idan aka yi ruwan sama, sai a ga Annabi shikenan fuskar shi ta saki, Annabi yana farin ciki. Wa zahaba anhu zalika, sai wannan alama ta damuwa ta tafi. Qalat Aishatu fasa'altuhu, Aisha tace sai na tambaye shi, ya Rasulullahi, wa me yasa kake yawan damuwa idan ana iska? Faqala, ya ce inni khashitu an yakuna azaban sullita ala ummati. Yace wallahi ina tsoron iskan ya kasance azaba ce aka sallada aka al'ummata. Don haka shi Annabi koyaushe yana yi al'umma shi tsoro ko? Hadisi yana cikin Sunanu Abi Dawud, hadisi na 599, Sunan Nasa'i al-Kubra, hadisi na 750, Sunanu Ibn Majah, hadisi na 3889, Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 1006. Hadisi ne sahihi. Don haka ashe kaga in kaga iska ba holewa za ka yi ta yi ba ko? Sai ka mai da hankali ka ta karkare kai ta addu'a. An fahimci wannan? Domin mutane ba su cika damuwa ba, amma kuma al'amari ne wanda yake babba, musamman ma tafiya a cikin ruwan sama ko? Har dai irin ruwan nan da ake walƙiya sannan da tsawa, suna da haɗarin gaske. Waccan shekara na ba mu formula banci addu'o'in da mutum ke yi. Idan ya ga ana ruwa, ana walƙiya, ana tsawa, to ya ɗauko agogo ya duba. Dama walƙiya muke fara gani ko? Sannan sai tsawa ta zo. Tare da cewa kuma can wajen yin su cikin sama tsawa ake fara yi sannan a yi walƙiya. Sai dai tsawar ba ta yi gudun walƙiya ba. Tsawa tana tafiya ne da speed of sound 3.43 times 10 raised to the power of 2 meter per second. Ita kuma walƙiya tana tafiya ne da speed of light 3 times 10 raised to the power of 8 meter per second. Don haka sai tsawa ta fara tafiya sannan walƙiya ta biyo ta. Sai dai walƙiya ta fi sauri, sai walƙiya ta riga ta isuwa. Bambancin gudun tsawa da walƙiya abin ba ko kusa ba ne. Na ba da misali, kamar ka samu tsoho wanda ke tattakawa sannu-sannu, bai iya tafiya sannu-sannu, shi a tsawa. Ita kuma walƙiya sai ka samu jirgin sama, sai ka haɗa su tsira. Da za ka ɗauki tsawa ka kai ta gaba, a ce za a je bangon duniya na gabas, Sai ka ɗauki tsawa, sai ka kai ta saura kilomita 1 a cimma bangon duniya na gabas, ka aje walƙiya bangon duniya na yamma, sai ka buge tuta. Wannan kilomita 1, kamin tsawa ta yi kilomita 1, walƙiya har ta riga ta. Don haka tana da matuƙar gudu. To idan aka yi walƙiya, sai ka riƙa agogo. Bayan ai walƙiya zuwa ajima kaɗan, sai ka jimi. Idan ka ga tsakanin tsawa da walƙiya babu sakan 30, ka ga babu sakan 30 bayan an yi walƙiya, ka ga gabanin sakan 30 sai ka ji tsawa, to ka zauna, kada ka shiga cikin wannan ruwan, akwai haɗari, domin tsawa tana iya farma, walƙiya tana iya ƙuna ka. Amma idan ka ga cewa bayan an yi walƙiya gabanin, bayan an yi tsawa, bayan an yi walƙiya gabanin a yi tsawa, ka diba ka ga sai da aka yi sakan 30, to wannan tsawar da wannan walƙiyar lafiyayyu ne, kana iya tafiya cikinsu. Wannan shine 30-30 rule of thunder and lightning. Doka ce ga matafiyi wanda ke tafiya cikin ruwan sama, ko da mota kake tafiya, da kaji an buga walƙiya, to ɗauko agogo. Tsakanin walƙiya da tsawa, idan kaga bai kai sakan 30 ba, akwai haɗari. In ko kaga ya wuce sakan 30, to shi kenan, ba haɗari, kana iya ci gaba da tafiya. An fahimta? Domin tsawar da walƙiya su kansu wasu ayoyi ne na Allah masu girma, akwai fitina cikinsu. Mun ga yadda tsawa ke ma abu ko? Allah Maɗaukakin sarki a suratul Ra'ad yake cewa: wa huwa allazi yurikumul barqa.
هو الذي يريكم البرق طمعا وينشئ السحاب الثقال.
Anya haka aya take? Yurikumul barqa khawfan wa tam'a ko? Cewa Allah Maɗaukakin sarki shine wannan da yake gwada muku walƙiya khawfan, domin tsoratarwa, wa tsam'an, da kuma kwaɗaitarsuwa. Cikin walƙiya fa akwai alkhairi, domin malaman kimiyya sun ce za a iya ɗiba electricity mai matuƙar yawa cikin walƙiya. Nan gaba za a ɗibi wutar lantarki cikin walƙiya wadda ana iya ba duniya wuta. Wuta ce mai ƙarfi. Wayun shi sahaba siƙal, sannan Allah kuma shi yake farar da giragizai waɗanda suke masu nauyi, su ne cumulonimbus cloud. Allah Maɗaukakin sarki shi ke farar da su. Ina fatar an fahimci wannan. Don haka wannan ya ishe mu ya kasance muna aya game da abin da ya shafi iska. Iska yakan zo da azaba kuma kan zo da rahama. Don haka koyaushe idan ka gane shi, ka roƙi Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: nusirtu bis saba wa uhlikat adun bid dabur. Ya ce ni a zamani na Allah ya yi amfani da iska na saba ya bani nasara lokacin gazwatu Ahzab. Iska Allah ya aiko, iska shi ya yaƙi abokan gaba. Iska mai sanyi, in sun hura wuta ya hure ta, in sun yi bukka, sun yi ɗan ɗaki, ya fara ɗakin. Don haka babu wurin zama, dole suka gudu suka koma. Shi kuma Adawa da aka gugunce su, iskan da aka tura musu sunan shi dabur. Asaba shine iskan gabas wanda ke fitowa daga gabas yayi yamma. Shi kuma addabur shine iskan da ke fitowa daga yamma, sa'annan ya kada ya yi gabas. Waɗannan dukkaninsu iya masis ne. Kuma waɗannan iskokin, kamar da ni magana, suna tafe da bushara ta ruwan sama ko? Muna da hadisi a cikin Muwatta Malik, duk da yake hadisin yana cikin hadisai huɗu da Ibnu Abdulbarri Annamari, Malikul Andalus, ya ce cikin Muwaɗɗa ya duk hadisin da ya zo mursali ko munqati ko cikin balagat na Malik, ya ce ya samo su inda suke mausulai, ya ce banda hadisi huɗu. To wannan yana daga ciki. Malik directly Ya ce labari ya same ni daga Annabi. Tsakanin ma haihuwar Imamu Malik da wafati Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai shekara 84. Don haka dole akwai wanda Malik ya jiya gare shi, ko shi ma ya jiya ga wani, har a kai ga sahabi Annabi, har a kai ga Annabi. To nan hadisin ya zo da wannan matsalar cewa iza an sha'ad bahariyatan, idan iska ya fara ta gefen teku, Red Sea, ruwan Maliya, sun mata sha'amat, sa'an nan sai ya yi arewa, daga Red Sea ya yi arewa, wanda wannan iya masu in akwai shi har yau, malaman kimiyya sun san da shi. To fatilka ainun gudaika, wannan ainihin hadari ne wanda yake mai zubowa da ruwa, mai kwararuwa da ruwa. Kaga ana bayani wani iya masu, kuma wallahi yanzu haka akwai shi. Malaman kimiyya sun tabbatar da abin da ke cikin wannan hadisin gaskiya ne, haƙul yaƙini. Don haka yana zuwa da bushara ta ruwan sama. Sai abu na bakwai shine giragizai da an ce wasu habil musakhari baina sama'i wal ardi, ko? Allah ya ce haka ma akwai aya ga masu hankali, ga masu tunani, ga masu basira, ga masu ilimi cikin ashab, girgije almusakhari wanda ake horewa baina sama'i wal ardi, tsakanin sama da ƙasa. Ga girgije cikin sama amma babu wanda a riƙe da shi, ko? Ba wanda yake riƙe da shi. Kai idan ka tuma za ka faɗo. Idan ka ɗauki abu, ko da ɗan dutse ne ka ɗauka ka ɗora saman iska, zai faɗo, ko? To amma sai ga girgije, akwai girgije na cumulonimbus wanda yana kai ton ɗaiɗaiɗai har ton 300,000 na ruwa. Girgije ƙwara ɗaya ƙunshi ton 300,000 na ruwa, 300,000 tons of water, banda iska da sauran abubuwan da ke ciki. Ruwan ɗaya an tatse su ton 300,000, wanda zai tashi kenan lita ɗai-ɗai-ɗai har lita nawa kenan? Har lita miliyan 300, lita miliyan 300 na ruwa su ne suke cikin wannan girgijen kwara ɗaya. Kuma Allah na iya haɗa 10 wuri ɗaya su zubo da ruwa. Allah na iya haɗa 20, 50 su zubo da ruwa. Ka dibi yawan ruwan da suke zubowa da shi. Ga su an yi hanging ɗinsu tsakanin sama da ƙasa, ba wanda yake riƙe da su. Wanda idan muka koma masa Isaac Newton, law of universal gravitation, kaga za ka ga ya kawo harkar gravity, ko? Sa'annan idan muka koma harkar da ta shafi density, ita ma kanta tana da mazauni a cikin wannan, saboda iskan da ke cikin ruwan ya maishe su of low density. Ƙarancin density ɗinsu kuma yana sa suna iya flowing cikin iska ba tare da sun zubo ƙasa ba, sai sun yi nauyi sannan hadarin ya zubo da ruwan. So wannan girgijen yana cikin wani mataki na sama, wani sarari na sama wanda malaman kimiyya suke kira troposphere. Wannan troposphere layer ce ta atmosphere, inda na ake samar da giragizai, nan kuma ake samar da ruwan sama. Ruwan in sun tashi daga ƙasa za su je sai sun cimma wannan gurin da ake kira troposphere, sa'an nan sai su sake dawowa. Kaga daga ƙasa suka zo, za su sake dawowa, ko? Wannan shi ake kira wasu sama'i zatin raja. Allah ya rantsuwa da sama ma'abuciya mayarwa, wadda idan ruwa sun tashi da ƙasa sun kai cikinta, za ta mayar da su su dawo ƙasa. An gane? Wadda wannan troposphere tun daga nan sararin ƙasa ta fara har zuwa kilomita 14.5 cikin sama. Don haka duk yadda girgije ya yi sama, bai wuce kilomita 14. Jirgi sai ya tsallake girgije, ko? Sai ka leƙo, sai ka kama ganin girgije ƙasanka. Don haka girgije ba manne yake da sama'u ba, bai ko kusa. Kilomita 14.5 ne a cikin sararin samaniya, can ne girgijin yake, da nan kuma nan ne yake zubowa da ruwa. An fahimci wannan?
Giragizan su ma kansu kala-kala ne, wanda idan an fassara su za su iya kai kala 10, amma asali su kala huɗu ne. Akwai cirriform, akwai cumuliform, akwai stratiform, akwai nimbiform. Nan da aka samo cirrocumulus, cirrostratus, sannan columbiform, nan da aka samo cumuliform, nan da aka samu cumulonimbus, aka samu cumulus. Stratiform, nan na aka samu stratocumulus da stratus. Nimbiform kuma aka samu nimbostratus. Sannan muna da altocumulus, muna da altostratus. Za ka gane su dai kusan guda 10 nau'i na giragizai, kuma kowane girgije da yadda ake samar da shi da hikimar da ke cikin samar da shi. Allah Maɗaukakin sarki shi yake samar da shi. An fahimci wannan? So girgije na cumulonimbus shine girgije mafi girma, kuma shine ne bayani cewa yana zubowa da ruwa masu yawa, ga tsananin walƙiya, ga tsananin tsawa, sannan har da ƙanƙara tana faɗuwa ko? Girgije ne mai matuƙan nauyi. Da malaman kimiyya sun ɗauka bai da nauyi, suna dariya abin da ke cikin ƙur'ani, suna ganin ƙur'ani ya ce nauyi ke gare shi, alhali bai da nauyi. To sai da baya suka gano ashe yana iya nauyin ton 300,000. Ton nawa? Ton 300,000 na ruwa, banda nauyin iskan da ke cikin shi. Kuma Allah ya riƙe shi tsakankanin sama da ƙasa bai faɗo ba, sai lokacin da Allah ya so ya zubo shi, sa'an nan ya riƙa tatso shi yana zubowa da ruwa ƙasa. A Suratul A'raf Allah madaukakin sarki yake cewa wa huwa allazi yursilu riha.
وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون.
To a nan Allah madaukakin sarki na ba da labari, ya ce huwa allazi yursilu riyaha, Allah shine wanda ke aika iskoki, bushara, suna masu bushara, baina yadai rahmatihi, gabanin zuwa rahamatai, gabanin zuwa ruwan sama. Waɗannan iskokin suke ɗauke da ainihin hadari, sannu sannu za su samar da girgije har ruwan su zo. Hatta za a ƙallar sahaban, har sai waɗannan iskokin sun ɗauki wani irin girgije, sannu sannu sun haɗa wani irin girgije, siƙalan ko kuma sahaban siƙalan, giragizai masu nauyi ko? Kaga wannan siƙalan, girgije mai nauyi, ana ishara ne zuwa ga cumulonimbus. Cumulonimbus cloud shine girgije wanda yake mafi nauyi cikin giragizai. Suqnahu li baladin mayyitin, sai mu shayar da shi ga wani gari wanda yake matacce. Kun ga yadda al'amari yake ko? Haka ma muna da hadisi a littafin Sahihu Muslim, hadisi na 2984, Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 3355, Musnad na Abu Dawud at-Tayalisi, hadisi na 2587, daga Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari, ya ce baina ma rajulun bi falatin, wani lokaci wani mutum yana cikin dokar daji, fasami a sautan fi sahabatin, sai ya ji wani irin sauti a cikin wani girgije. Ana magana cikin girgije, ana cewa isqihadi qata fulanin, ya kai wannan girgijen, je ka shayar da gonar wani. Fatana hazalika sahab, sai wannan girgijen ya matsa ya kama tafiya. Fa'afraga ma'ahu, girgijin ya zube ruwa ne fi harratin, a cikin wani guri da ake kira Harra cikin garin Madina. Fa'iza sharjatun min tilka shiraj qad istaw'abat zalikal ma'a kullahu, sai ga wata magudanar ruwa, wani marmaro a cikin wannan dajin Ya kwashi ruwan ga baki ɗaya. Ya ce fatatabba alma, mutumin nan ya bi ruwan, fa'iza rajulun ƙa'imun fi haƙiƙatihi, ya bi hanyar ruwa domin ya ga inda ruwan nan suka zube, inda girgije ya zuba ruwa. Yana zuwa sai ga wani mutum cikin gona. Wannan mutumin noma ɗaya yake, yana ta buɗe hanyoyin ruwa. Ya mamaki, ya ji an ce a shayar da girgije ga gonar wani, kuma ya iske wannan yana ta noma. Da ya zo sai ce, da Allah bawa Allah, ina da magana. Ya Abdullahi, ma ismuka, mi a sunanka? Ala fulano, ya ce sunana wane. Sai ji ya faɗi sunan nan da ya ji an faɗi cikin girgije. Faƙala lahu ya Abdullahi, shi kuma da ya ga an tambaye shi, kawai ka zo ka tambaye ni mai sunana, kaga akwai ban mamaki ko? Sai shi kuma ya mayar da magana ya ce, lima tas'aluni an ismi, dan me kake tambaya ta game da sunana? Faƙala sai ce, inni sami'tu sautan fi sahabi, ya ce wallahi na ji wani sauti ne a cikin girgije, allazi huwa haza ma'u, wanda waɗannan ruwan da kake amfani da su ruwan girgijen ne. Ya ƙulu, wani na cewa cikin girgijen, isqi hadiqata fulanin, ka shayar da gonar wane, lismika, kuma ina ji yana faɗin sunanka. Ya ce to da Allah, fa matas na fiha, wai menene kake aikatawa da gonan nan wanda yasa har ka samu matsayin da za a kire sunanka cikin girgije a ce ya je zuwa gonarka? Mutumin ne ya tsaye yana tunani, can da ya ce, amma iza qulta haza, amma tunda dai ka faɗi haka, fa inni anzuru, abin da nake aikatawa shine ina dubi ila ma ya kharuju min haga, abin da ke fitowa cikin wannan gonar. Fa atasaddaqu bi sulusihi, sai in sarƙa da 1 bisa 3 ɗinai. Idan kaka ta na girbi, sai in kasa albarkar gonar kashi uku. Kashi ɗaya in sadaka da ita ga talakawa, kashi ɗaya kuma in aje ma iyalina, kashi ɗaya kuma a sai da wani ɓangare a sai taki ko sannan a sake yin iri a zuba ma gonar, a kula kuma ciki ne a biya manoma da sauransu. Don haka kashi ɗaya dai gona an ka aje ma, kashi ɗaya kuma iyali, kashi ɗaya talakawa. Ya ce aj'alu sulusahu, ina sanya sulusi na sulusin wannan gonar fil masakini wasa'ilina wa ibn sabil, cikin miskinai waɗanda suke ba su da sana'a, wasa'ilina da waɗanda ba su da dangana suna roƙawa, wa ibn sabili da kuma ɗan hanya wanda guzuri ya yanke ma, su nake taimaka ma da sulusi. Don shi na samu wannan matsayin. Ashe kun ga duk wanda ke ciyar da albarkar gona ta ko kuma dukiya ta bai hasara ba ko? To ya kai ce 'yan kasuwanmu, ina ma da ko masu kuɗinmu, ina ma a ce sun fahimci haka. Lokacin Ramadana su sauƙaƙa ma al'ummar musulmi, su kuma sadda kunci ya zo musu Allah ya tausaya musu. Su raga ma al'ummar musulmi, su kuma Allah ya raga musu. Su kyautata ma al'ummar musulmi, su kuma Allah ya kyautata musu. Ga mutane na cikin yunwa, ga mutane na cikin matsala, ga mutane na cikin lalurori daban-daban, ga wasu kuma cikin ni'ima, amma ba su kula da su taimaka. Akwai wata mata wadda farawa wannan azumin ta zo mini, wallahi abin zabban tausayi. Ga ta da ɗauke da yaro, yaro ya yi kuka har ya gaji. Ta ce wallahi kwanan su biyu da ita da yaron nan ba su ci ba. Ta ce to tana gudun yaron nan ya mutu, ita ba kanta ba. Don Allah a taimaka mata da koda kofin shinkafa ko ƙanzo, ta je gida ta jiƙa ta ba yaron nan ya ci, domin kada yaron nan ya mutu. Tana kuka, yaron shi ya yi kuka har ya gaji, ga rama ta bayyana ga jikin yaron. A daidai lokacin da wasu na can suna tashar holiya da dukiya ko? Da haka na ɗauki abin da Allah ya sauwaƙa na bata. Sai da ta kai gurfane, ta kai zaune tana kuka, tana kuka. Ku kalli irin wannan. To ire-iren tana nan da yawa Wasu marayu ke gare ta, wasu kuma ga sunan matsaloli da dama da su. Don haka mu ji tsoron Allah, mu gyara, mu taimaka. Ma min yawmin illa wa yanzilu malakan, babu wani yini face mala'iku biyu sun sauko, ya kula ne suna cewa: "Allahumma a'di munfiqan khalafa." Ya Allah, wanda ya ce da dukiya ta ka maye mishi. Wa a'di mumsikan talafa, wanda ya riƙe dukiya ta, ya Allah, ka ciyar da shi talafa. Don haka dukiya sai ta zama ma musiba, ta zama ma fitina. Allah ya jarabce ka da rashin lafiyoyi, kai na diabetes, kai na hawan jini, kai na hepatitis, kai na ciwon koda, kai na ciwon zuciya, kai na ciwon kaza. Allah ya jarabce ka da hatsabibin yaro. Allah ya jarabce ka da mata wadda take neman maza. Allah ya jarabce ka ‘ya'ya mata masu neman maza, wata ta yi ma cikin shege a zubar har a kai ga haifan maka shegen. Ga matsaloli nan daban-daban. Allah ya jefo maka wuta kasuwa ta zo ta ƙona shagonka. Allah ya jefo maka musiba. Ga Allah na da wurin kama ka bai da iyaka. Wallahi Allah na da wurin kama ka bai da iyaka, inda Allah Maɗaukakin sarki ke iya kama ɗan adam. Don haka mu yi ƙoƙari mu gyara. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Mu tausaya ma bayan Allah waɗanda suke bisa doron ƙasa, domin mu samu rahama da tausayi na Ubangijinmu. Mu tausaya, Allah Maɗaukakin sarki ya tausaya muna. Kun ga irin musibar da muke ciki nan ko ta kidnapping da sauransu. Ka dunkula dukiyar, sai Allah ya kora ɗan fashi ya shigo gidanka ya wulaƙanta iyalinka, ya lalata 'ya'yanka, ya lalata matanka, ya kwashi dukiyarka, ya maka wulaƙanci ya fita. Ka ɗiba ka bashi, dole baka da yadda za ka yi. To waɗannan musibin da muke gani yau, da muna ciyarwa, muna tausayawa, da Allah ya tausaya muna ya rage mana su. An fahimci wannan? Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.